بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم ورحم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Malam ya bayanin cewa ya zaɓi littattafai guda biyar ne saboda kasancewar littattafan kusan sun ƙunshi dukkan abin da musulmi ke buƙata na fahimtar addini. An muka yi bayanin cewa akwai hadisi ɗaya da ya ɗauko daga Muwatta da kuma wasu hadisai takaitattu da ya ɗauko daga Ashafa na Alƙaliyar. Wala shakka, ya ce ba kokonto akan cewa littattafan sun ƙunshi dukkan abin da musulmi ka buƙata na addini illa kaɗan. Fafiha hajatul insani li sa'adati dunya wal akhirah. A cikin littattafan nan guda biyar, Buhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i da Tirmidhi, akwai dukkan abin da mutum ke buƙata na samun sa'adar duniya da lahira. Yace summa nazartu fiha, sa'an nan ni dubi a cikin wa'in littafan, nazartan ammatan, dubi na gaba ɗai. Ya ɗauki dukkan littattafan a matsayin abu ɗaya, ya dibi dukkan hadisan da ke cikin su dubi ɗaya. Waɗa fiktu admijuha, sai na shiga ina haɗa su. Ina jin wutan ba ta kawo ba na kwamfuta. Waɗa fiktu admijuha, sai na shiga ina haɗa su. Ya to ina kawo na shiga ina haɗa su kullaha dukanta, bitamamiha gabaki ɗayanta, fi mu'allafin wahidin, a cikin littafi ɗaya. Daga can ne littafi ɗaya, wato shine wani littafin da muke karatu kenan. Uhadhibu, ina tsamowa kutubahu, littattafansa, tahziban, dukan tsamuwa, wato yana tace su. Ga hadisai guda biyar masu ma'ana ɗaya, sai ya tace su ya fitar da guda ɗaya wanda ya ƙunshi dukan hadisan. Wa uharriru, ina tahariri. In aka ce tahariri, kamar editing, kamar ka ɗauko abubuwa daban-daban ka haɗa su ka fitar da abu guda da cija ɗaya. Yana taharirin abwabahu, babu bukan littafin, tahariran dukkan tacewa. Likai ushfiya bihi ghalili, domin in ƙosar da ƙishirwata. Wata bihi ushaqa ilmin hadith, in kuma ba da shi a matsayin kyauta ga masu neman ilimin hadisi. Istilahul kitab, littafin yana da nashi istilahat, wato kalmomi waɗanda suka shafi wannan littafin. Kamar misali, a turanci akwai abin da aka ce ma literal meaning da kuma technical meaning. To wani lokaci in aka zo ana maganan technical a wani wuri, to zai shafi wannan wurin kawai. Misali, ya ce ANC ga abin da ya shafi kiwon lafiya, mafi yawa abu na farko da zai zo mutum shine antenatal care. Amma wani wuri kuma aka ce ANC, wani abu ne daban. To ya fitar da wasu kalmomi waɗanda suke istilahin shi ne. Fi ikhtisar ma'aluf, a cikin takaita abin da aka saba da shi. Iktafaitu min ar-riwayat al-mukarrarati, na wadatu da duk wata ruwaya wadda aka yi maimaitawa, bi ajma'i halil ahkami, ga hadisin da yafi zama yafi dunkule duka hukunce hukunce. Wato idan aka samu hadisi, wannan ya ruwaito, wancan ya ruwaito, wancan ya ruwaito, Buhari ya ruwaito, Nisa'i ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito, kilan Buhari ya ruwaito hadisan daban-daban. To zai dibi gaba ɗaya cikin hadisan nan da aka ruwaito, wani hadisi ne ya fi ƙunsar dukan ma'anoni na hukunce-hukunce da wannan ruwaya ta zo da shi, sai ya wadatu da shi ya bar sauran. Yace lil ifadati bi ahsani uslubin iltazamtu fi naqli ma yaqau ikhtiyari alaihi min lafzil Buhari aw Muslim. Yace saboda fa'idantuwa da mafi kyawun uslubi, Sannan iltizamtu, sai ni lizimci ma ya ƙa'u ikhtiyari alaihi, abinda na ga ya fi min, abinda na zaɓa gwargwadon fahimta ta, fin naƙali, ga ciratuwa, min lafzil Buhari aw Muslim, ga lafzin Buhari ko Muslim. Abinda yasa Buhari da Muslim sun fi kowa sharuɗa waɗanda duk hadisin da ya cika waɗannan sharuɗan, babu shakka kowane malami ya yarda da cewa sun inganta. Dama bambanci tsakanin sharaɗin Buhari da sharaɗin Muslim shine wurin haɗuwar malami da almajiri. Buhari dole sai in an samu cewa wannan almajirin da ke riwaya daga wancan malamin ya taɓa haɗuwa da shi, ya karɓi ilimi gare shi. In bai samu wannan labarin ba, ba zai yi amfani da hadisi ba. Amma Muslim abin da kawai ya damu da shi ne, shin wancan malamin da wannan almajirin sun rayu lokaci ɗaya? To in sun rayu lokaci ɗaya, shi na yiwuwa kilan ya ji gare shi, ko da ta hanyar haɗuwa ne a kasuwa ko haɗuwa a hanya ko wani abu. Misali, muna da makarantun ne da yawa Birnin Kebbi. Almajiri an san da cewa ya karatu nan, don haka ya saurari Malam Siddiqu, ya saurari sarkin malamai. Ya yi karatu wala, don haka ya saurari Malam Isa. Amma babu tabbacin cewa ya taɓa karatu makarantar Malam Umar Malisa. Amma tun da ya rayu da shi a gurin Buhari, shi kenan hadisin ya inganta. Saboda mai yiwuwa sun haɗu ko a mota ko kuma kilan ba a samu labarin cewa ya karatu gurin shi ba, amma ya karatu gurin shi. Amma shi Buhari dole sai an samu tabbacin cewa sun haɗu. Shi kaɗai ne bambanci a sharuɗansu. To sai akan haka sai ya ɗauki cewa to tunda da Buhari da Muslim dukansu babu wani shakka akan ingancin littafansu, to anan yana da zaɓi ya ɗauki duk wanda ya ga damar ɗauka tsakanin biyu ɗin. Fi mashtaraka fihi, a hadisin da suka yi musharaka a ciki. Wato za a ce rawahul Buhari wa Muslim, amma al-lafzu lil Buhari. To shi bai tsaya wannan, zai zaɓi duk wanda ya ga damar zaɓi, ba dole sai lafzin Buhari ba, ba dole sai lafzin Muslim ba, duk wanda ya ga dama cikin biyu shi zai ɗauka. Yace a hadisin da suka haɗu a ciki ne, walau ma a ghairihi ma, ko da ko tare da wani suna. Buhari ya roto, Muslim ya roto, Abu Dawud ya roto. To in dai ba hadisin Abu Dawud ya fi hadisin Buhari da Muslim yawan hukunce hukunce ba, to zai ɗauki na Buhari da Muslim ya bar na Abu Dawud. A wajen bayani sai ya ce rawahu salasa, zai bayanin wayannan terminologies ɗin, wayannan istilahat nashi, wato rawahu salasa, Buhari da Muslim da Abu Dawud sun rawaito. Duk da cewa Abu Dawud ya rawaito ko Tirmidhi ya rawaito shi ko Nasa'i ya rawaito shi, sai dai ya ɗauki na Buhari da Muslim ya ce rawahu Buhari wa Muslim wa at-Tirmidhi. To an san da cewa Tirmidhi ya rawaito irin wannan, amma lafzin ba na Tirmidhi bane, lafzin Buhari ne ko Muslim. Wa in ishtaraka Muslimun ma'a ghairi al-Buhari, in fa in ishtaraka al-Buhari ma'a ghairi Muslimin naqaltu lafz al-Buhari. Idan Buhari yayi taraiwa ga riwaya da wani wanda ba Muslim ba, kaman Buhari da Ibn Majah su rawaito, ko Buhari da Tirmidhi su rawaito, ko Buhari da Nasa'i su rawaito, to yace naqaltu, zan cira to lafzal Buhari, lafzin Buhari. Wa in sharaka Muslimun, idan Muslimu ya yi tarewa ma a ghayr Buhari, da wani wanda ba Buhari ba, naqaltu, zan ɗauko lafzan Muslimin, lafzin Muslim. Wato ala ayi halin, in dai akwai Buhari ko Muslim a cikin ruwaya, to ruwayar Buhari zai ɗauko ko ta Muslim, saboda littattafansu sun fi na kowa inganci. Wa in kana alhadisu marwiyan li ashabi sunani, idan ashabu sunan, in aka ce ashabu sunan, wato cikin biyar ɗin an ɗaya Buhari da Muslim, an bar Abu Dawud kenan da Nasa'i da Tirmidhi, to su ne ashabu sunan a gurin shi. Yace naqaltu, zan ɗoki lafza Abi Dawud, lafzin Abu Dawud. In Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i suka roto hadisi su uku, to zai ɗauki lafzin Abu Dawud, saboda Abu Dawud shi kuma ya yi Tirmidhi, ya yi Nasa'i inganci. Dama bayan Buhari da Muslim babu hadisin da ya kai ingancin hadisin Abu Dawud. To zai ɗauki na Abu Dawud ya bar na Nasa'i da Tirmidhi. Wa in naqaltu ghayrahu, idan har buƙata ta sa zai ɗauko wani wanda ba na Abu Dawud ba, kilan lafzin Nasa'i ya fi zama ajmal, ko lafzin Tirmizi ya fi zama ajmal. To in zai ɗauko lafzin ɗaya daga cikinsu, to zai faɗi cewa na cirato lafzin wani. Shi ne cewa in na qaltu ghairahu, in na cirato hadisin da ba na Abu Dawud ba, bayyantuhu, zan bayyana shi. Zai ce rawahu ashabu sunan wal lafzu li fulanin, lafzin na wane ne, wato a san da cewa ba na Abu Dawud ba ne. In yayi shiru to Abu Dawud ne, in ya faɗa to wannan da ya faɗa shine ba Abu Dawud ba. Wa rubbama qultu rawahu Tirmizi wa sahibahu. Misali zan iya cewa Tirmizi ya ruwaito tare da abokan shi guda biyu. Wai mene sahibahu? Dawa mun sa sabu suna gurin shi mutum uku ne. To in aka ce rawahu Tirmizi wa sahibahu, Tirmizi ya ruwaito tare da mutum biyu, wato Abu Dawud da Nasa'i. Daga nan ka gano cewa lafzin na Tirmizi ne ba na Abu Dawud ba ne. Yace wa in qultu rawahu shaykhani, idan kuka ji na ce rawahu shaykhani, wato manyan malamai biyu suka ruwaito ko dattawa biyu suka ruwaito, anaitul Buhariya wa Musliman, ina nuhin Buhari da Muslim. In dai na ce rawahu shaykhani to Buhari da Muslim ne. Shi ya fara amfani da wannan. Wani qultu rawahu thalathatu, idan na ce uku suka ruwaito shi, arabtu shaykhaini, ina nuhin Buhari da Muslim wa Aba Dawud da Abu Dawud. In ya ce rawahu thalathatu to Buhari da Muslim da Abu Dawud. Wa in qultu rawahu arba'atu, idan nace huɗu suka ruwaito shi, qasadtu thalatha, ina nuhin Buhari da Muslim da Abu Dawud wa Tirmizi da Tirmizi. Wa in qultu rawahu al-khamsa, in nace mutum biyar suka ruwaito shi, anaitul arba'a, ina nufin Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi wan Nasa'i da Nasa'i. Wato a ikhtiyarin shi hadisin Nasa'i shine hadisi mafi ƙasa ga ruwaya. Nasa'i kamar da muka bayani satin can ya rubuta littafi babba ƙwarai, sai ya kawo, sai aka ce mishi duk abin da ke cikin nan sahihi ne, ya ce a'a. Aka ce to ka tace sahihi, sai ya tace mujtaba lin Nasa'i. To kasancewar yayi sannan ya sake zuwa ya tace, to hadisin sai zama to littafin shi shine mafi karamci a cikin guda biyar din a siha, a inganci. Wa in qultu, in nace rawahu ashabu sunani, ashabu sunani suka rawaito shi, qasattu, ina nuhin Aba Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i, Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i, ba da Buhari da Muslim ba kenan in ya ce rawahu ashabu sunan. Wala iktalafa nizamu, in tsari ya canja an haza daga wannan, bayyantuhu, zan bayyana shi. Misali inda ya ɗauko hadisin Muwatta Malik, to zai bayyana cewa wannan maganar Imam Malik ne. In ya ɗauko daga Ashafa, zai ce wannan hadisin Alƙaliyar ne. In ya ruwaito ƙilan misali, duk da yake babu inda aka haɗa ashabu sunani ko Buhari da Muslim da Ashafa ko da Muwadda, Ashafa da Muwadda hadisansu da yasa ciki nasu ne su kaɗai. To in ya samu irin haka nan zai bayyana. Bin nassi alaihi, da yin cikakken bayani, ya kawo nassi akan wanda ya karbo a gurin shi. Wa kullu mawdu'in yadullu ala amalin murattabin kas-salati wal hajji, duk wani aiki wanda yake da tartibi wanda Allah ya tsara, kas-salati kamar sallah. Misali ga sallah bai farko arwala, bayan arwala sai me? Sai kabbara harama, sai me? Karatun Fatiha, sai me? Karatun sura, sai me? Ruku'i, daguwa daga ruku'i, sajada, sajada, zama tsakanin sajadai biyu, zaman tahiya, sallama. To zai tsaro hadisan irin tartibin wannan ibadar. Misali in hajji ne, abu na farko shine harama, to zai fara kawo hadisan da suke magana akan harama kafin yayi magana akan hadisan da suke magana akan talbiya. Sai ya gama da hadisan da ke magana akan talbiya kafin shi magana dawafi, sai ya gama dawafi kafin ya je sa'ayi, sai ya gama sa'ayi kafin ya je fita Mina, sai ya gama Mina sannan ya magana Arfa, sai ya gama magana Arfa sannan ya zo Muzdalifa, sai ya gama magana Muzdalifa sannan ya magana Jamarat, sai ya gama maganar Jamarat sannan ya zo maganar yanka, ya sake maganar tawafi ifada. Haka dai.
Zai tsaro ayyukan kamar yadda tartibin wannan ibada take. Shina cewa kullu mawdu'in, dukkan wani mawdu'i, ya dullu, da ke gwadi, ala amalin murattabin, ga wani aiki wanda ke da tartibi, wanda ke da tsari, kasalati, kamar sallah, wal hajji, da hajji, wada'atu, zan sayya ahadisahu, hadisansa, ala wafqi tartib, a irin wannan tartibin, amara bihi shari'u, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi umarni akan shi. Wa amma fi ghairi zalika, amma abin da bai da tartibi, abin da yake kawai ibada ce ba a tsara ga yadda zaka yi ta, ga na farko, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu ba. Yace faqad kuntu fil ghalibi uqaddimu, na kasance a cikin mafi yawan lokuta, uqaddimu, ina gabatar da ma yarwihil kafir, abin da mafi yawa suka rawaito. Wato kamar da muka yi bayani, hadisi, ingancin hadisi, ko da sanadin hadisin ya inganta, zaman hadisin ali ko nazil yana sake bambanta matsayin hadisin ga inganci. In hadisi ya zamanto gashi sahihul isnad, gashi alin, wato babu yawan mutane a cikin sanadin shi, kuma still hadisin in mutane da yawa suka roto shi zai ƙara mai ƙarfi, sai ya zama hadisi mutawatir, wanda shine mafi ingancin hadisi. Yace to zai gabatar da mutawatir ala ghairihi, akan waninsa. In akwai mutawatiri zai gabatar da shi, in ba mutawatiri zai gabatar da mashhur, in ba mashhuri zai gabatar da aziz akan hadisin da yake hadisi fard. Yace hatta ukhtimal baba, in kammala babi, bil ahadith al fardiyya, da hadisin da mutum ɗaɗɗaya suka ruwaito, in kanat, in har akwai shi, mura'iyan, ina mai kiyaye taqdimar sahihi ala ghairihi, gabatar da ingantacce akan waninsa. Wato daga hadisi mashhuri wanda ma fauka ma salasa, sama da mutum uku suka rawaito shi, amma ga hadisi aziz marus ne au salasa, abin da mutum biyu ko mutum uku suka rawaito, amma wannan ruwayar ta mutum biyu ko mutum uku ta fi ruwayar mutum huɗu ko mutum biyar inganci, to zai gabatar da ruwayar mutum uku kafin ta mutum huɗu. Saboda me? Saboda ta mutum uku ɗin nan tana da sanadi wanda yake lahiyayye, waccan ta mutum huɗu kowa yana da illa a cikin sanadinsa. To a nan zai gabatar da wanda ya fi inganci akan wanda ya fi yawa. Illa ma ya qatabi ila zalik, sai abin da ke hukuntar da sabanin wannan. Misali, ga hadisi wanda bai da inganci sosai, wanda aka fiya inganci, dukkan hadisan ingantacci, amma ga wanda aka fiya inganci, amma yana magana akan kabbar harama. Ga wanda bai kai ingancin shi ba, ga wanda ya fi shi inganci, yana magana akan karatun Fatiha. To zai gabatar da wancan saboda tartibin ya zo daidai tartibin ibada mai tartibi. Shi na ce illa ma ya qatadihi la fadhalik, sai abin da ke hukunta sabanin wannan, ka taqdimi mansuhin, kaman gabatar da mansuhi ala nasikhi, bisa ga wanda shahi shi. Hadisai ne guda biyu, wannan hadisin ya ce ayi kaza, wannan hadisin ya zo ya canza hukunci, ya zama to wancan din an bar hukunci a kai ne, kamar ya zama outdated hadisi kenan, ga updated hadisi. To zai gabatar da mansuhi akan nasikhi. Saboda me? Saboda mansuhi shine hadisin da yake da lokaci. Yace ka taqdimi mansuhin ala nasikhi wa mujmalin ala mufassirihi, da kuma gabatar da hadisi mujmali akan mai fassara shi. Hadisi mujmali shine hadisin da yake da ma'ana gama gari. Yace don fa innahu min husnil wad'i wa hadha islahu alkitab, amma islahu sharh fa hallu alfadhil lughawiyya. Okay, wannan yana magana akan yadda ya aike shi. Na farko, in hadisi akwai mujmali ga mai tafsiri, to ka fara gabatar da mujmali, sannan daga baya bayani ya zo. Ya fi akan ka gabatar da bayani sannan ka kawo mujmali. An fahimta ko? To sai da ya kasa littafin, ya ce taqsimul kitab, kasa littafin yadda ya kasa shi, chapterization kenan ko?
A ce fasali na farko, babi na farko, littafi na farko. Yace aqsamul kitabi arba'a, ya kasa littafin gida huɗu ne. Alqismul awwal, kashi na farko, fil imani wal ilmi wal ibadati. Yayi shi akan imani, akan abin da shahi tauhidi, da abin da shahi ilmi, da abin da shahi ibada. Ya gabatar da tauhidi, sannan ya gabatar da ilmi, sannan ya gabatar da ibada. Saboda tauhidi shine mabudin shiga addini, sannan ibada ta biyo baya. Alqismu sani, kashi na biyu, fil mu'amalati wal ahkami wal adat. Ya gabatar da shi akan, yayi shi akan mu'amaloli, wato mu'amala tsakanin musulmi da musulmi, mu'amala tsakanin musulmi da kahiri, mu'amala tsakanin makwacci da makwacci akan kashe-kashen makwata. Makwacci mai wanda kuna da maƙwabtaka ta gida, kuna dangantaka ta jini, kuna dangantaka ta addini, da wanda kuke dangantaka ta addini da dangantaka ta zama anguwa ɗaya, da wanda kuke dangantaka zama anguwa ɗaya kawai, ba addini ba dangantaka. Duka mu'amalat ne, mu'amalar mai saye da mai sayarwa, mu'amalar mai aure da wanda ake arwa, wal ahkam da hukunce hukunce, wal adat da al'adu, adat. Alqismu thalis, shi kuma kashi na uku, fil fada'ili, a cikin mustahabbai, wat tafsir da tafsiri, wal jihadi da jihadi. Alqismu rabi, kashi na huɗu na ƙarshe, fil ahlaqi, a cikin halaye, ɗabi'u masu kyau, halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halayen da annabi umurni ayi, halayen da annabi hani a bari, irin ƙarya da sauransu, wasam'iyat da sam'iyat, wato abubuwan da mun ji mu gani ba. Misali Sidratul Muntaha, kowa ya san da akwai Sidratul Muntaha, kowa ya san da akwai aljanna, kowa ya san da akwai sirati, kowa ya san da akwai wuta, kowa ya san da akwai mala'iku, kowa ya san da akwai shedan, amma baka taba gani ba, ji kai. To sam'iyat su ne abu na ƙarshe da zai bayani a cikin wannan littafin mai albarka insha Allah. Yace wa qad rattabtu qismai al-ibadat wal mu'amalat ala abwab al-fiqhiyya. Sashin da ya shahi ibada da mu'amala ya rarraba su alal abwabil fiqhiyya, akan babi babi na fiqhu. Mun sani a fiqhu ana fara babu daharati, in an kare aje babu salati, in an kare aje babu zakati, in an kare aje babu saum, in an kare aje babu Hajj, in an kare aje babul jihad, in an kare aje babul buyu'a, haka da haka haka har a kare. To a haka ya tsara babin ibada da mu'amala, saboda mafiyar littafin fiqh za ga haɗu suke. Daga an ƙare maganan shika-shikan musulunci sai a faɗa buyu'a, babin ciniki, a je babin aure, haka haka har a ƙare. To haka ya tsara wannan kashi biyu ɗin na ibada da na mu'amala. Li'annahu al-kathirul ma'luf, saboda hakan din shine mafi yawan abin da aka fi sabawa da shi. Wala annahu awfa wa asra'u fi sha'il galil, saboda yafi cika idan ka tsara shi yadda aka tsarawa, yafi zama cikakken bayani. Kuma wa arwa yafi wa asra'u, yafi gaggawa fi shifa'il galil, ga kwadda mai kishirwa wanda yake neman yaya za a yi kaza, to ka tsaro mashi daidai yadda tafiyar rayuwar ɗan adam take. Min kulli mawdu'in yuriduhu talib, ga kowane mawdu'i, kowane topic, kowane sashe wanda ɗalibi yake da buƙata da shi. Wa qad ibtada'tu musta'inan billahi fi Rajab al-fard, na fara rubutun littafin nan ina mai neman taimakon Allah a cikin Rajabul Fard. Abin da yasa ake kiran watan Rajab Rajabul Fard, wato Rajab tilo, saboda ashhurul hurum guda huɗu ne, guda uku suna haɗe, su ne Zulhijja ko da Muharram da Safar ko, sai aka gitta tsakanin Safar, sai aka gitto Rabiul Awwal, aka gitto Rabiul Thani, aka gitto Jumada Awwal, aka gitto Jumada Thani, sannan aka dawo da Rajab. Sai zamanto cikin ashhurul hurum guda uku suna haɗe, shi kuma yana shi kaɗai, shi yasa kiran shi Rajabul Fard, wato Rajab wanda shi kaɗai a cikin ashhurul hurum, a cikin watanni masu alfarma.
Watan Ramadana yana cikin watanni masu alfarma ga musulmai, amma ga kiran tarihi na da kafin saukar da Alƙur'ani, to in aka ce a watanni masu alfarma su ne waɗannan guda huɗu ɗin. Watan Ramadan ya zama wata mai alfarma saboda Alƙur'ani ya sauka a cikin shi. Dama Alƙur'ani littafi ne wanda da ya sauka akan abu, to wannan abin ya fi duk wani wanda ba shi ba. Misali, Alƙur'ani ya sauka farko cikin Garu Hira, sai zamanto Garu Hira ya yi kowane kogo daraja duk duniya. Kowa ya san kogon Hira. Alƙur'ani ya sauka Makka da Madina, sai zamanto Makka da Madina sun fi kowane gari daraja. Alƙur'ani ya kammala akan dutsen Arfa, ya zamanto dutsen Arfa ya yi kowane dutse daraja duniya. Alƙur'ani ya sauka gare mu, sai aka ce muna kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Alƙur'ani ya sauka cikin watan Ramadana, daga watan Ramadana sai ya zarce sauran watanni. Ya sauka Lailatul Qadr, sai aka ce Lailatul Qadr khairun min alf shahr. To duk abin da Alƙur'ani ya sauka akan shi, wannan abin zai zama ya tsere ma sauran ƴan uwan shi. Amma kafin sauka Alƙur'ani, watan Ramadana bai cikin watanni masu alfarma. Yace na fara shi a cikin watan Rajabul Fard sanata 341 wa 300 ba'da alfin, shekarar 1341 min hijratul Mustafa sallallahu alaihi wasallama, daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa atmamtuhu, na kammala shi bi tawfiqin lahi, da datarwa daga Allah. Ya fara shi musta'inan billahi, yana neman taimakon Allah, kuma wannan taimakon Allah da datarwa Allah su suka taimaka mishi har ya kammala wannan littafin fi sabihatil isnaini, da safe ranar Attanin almubaraki mai albarka. Ranar Attanin ta fi kowace rana albarka saboda ita ce ranar da ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da ranar Juma'a ta fi kowace rana daraja saboda kasancewar ta ranar da Allah tabaraka ta'ala ya zaɓa mana domin haɗuwa ta musamman da Allah, ita ce ranar Juma'a. Kuma a wannan ranar Allah ya kaddara kammala Alƙur'ani. Malamai sun tafi akan yiwuwar fara sauka Alƙur'ani ranar Attanin da kuma kammala saukar shi ranar Juma'a bisa dutsen Arfa, ranar al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ranar Attanin mai albarka, al-khamisi wal 20, ranan 25 min Zulhijjati, daga Zulhijja, sanata 47 wa 300 ba'da alfil hijri, shekarar 1347 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A raina na yi ƙoƙari matuƙa da raina, alaƙadar ɗakati gurgudun ikona. Abinda kuka ga na rubuta ɗin nan shine iya ƙoƙarin da zan iya yi, la'alli uwafiqu sawaba, ko cewa zan dace da daidai. Fa ina sabtuhu, idan na dace da daidai ɗin, abinda ne ya cika, ya biya buƙatar dukkan mai buƙata, to fa zaka ma aratu warjautu, shine abinda nake fata kuma shine abinda nake tsammani. Wa illa, in ko har littafin bai kammala ba, bai biya buƙatar musulmai ba, to fama ana illa insanu, ni ba kowa ba ne illa mutum. Mun sani ko mutum duk dan mantuwa ne. Sha'anuhu al-khata' wan nisyan, shi ko mutum sha'aninsa, aikin dan adam, al'adar dan adam, ɗabi'ar dan adam, al-khata' wan nisyan, mantuwa da kuskure. Wa inni abra'u ila Allah ta'ala, ina mai kaskantar da kai, ina mai dukawa gaban Allah ta'ala, an yaksuhu sawbal ikhlas, Allah ya sa abin da na yi ɗin nan don Allah ne. Wa an yujammilahu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala yayi ma wannan abin kwalliya, bi hullatil qabuli, da kwalliya karɓa. Na farko Allah ya sa don shi na yi, kuma Allah ya sa mutane su karɓa su amfana da shi, domin su su amfana, shi ma marubucin ya samu lada. Fa huwa subhanahu khairu mas'ulin, Allah tabaraka ta'ala shine mafificin wanda ake roƙo, wa akram ma'mulin, shine mafi girman wanda ake miƙa buƙata gare shi. Wannan Ya ce wa qad asmaituhu, haƙiƙa na sanya mishi suna Attajul Jami'a lil Usul. Asmaituhu attaja, na sami suna kambi, aljami'u wanda ya tara, attaji aljami'a lil usul, na sanya mishi suna kambi wanda ya tara asali. Wato kamar ka ce wannan hular duk abin da ke cikin ɗakin nan yana cikinta. Wato tajun ne, kambi ne, aljami'u wanda ya tara, lil usuli, ga abin da ke cikin Buhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmizi da Nasa'i. Su ne usul ɗin kamar da faɗa fi hadisin Rasul, a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa as'aluhu, ina roƙon Allah ta'ala madaukin sarki, ay yaj'alahu fa'alan hasanan, ya sanya shi ya zama ririci mai kyau. Yadda na kira shi attaj, kambi, Allah ya sa ya zamanto tajun ne, kambi ne, alal biladi, ga dukkan garuruwa. Wa an yanfa'a bihil ibad, Allah tabaraka ta'ala ya amfanar da bayi da shi. Innahu sami'un mujib, haƙiƙa Allah mai ji ne kuma mai karɓa addu'a ne. Daga ɗan'uwanku Mansur Aliyu Nasifil Husaini, Mansur Aliyu Nasif Al-Husaini. Wannan shine ƙarshen muƙaddima ta marubucin. Sai ya fara littafin da Kitabul Islami wal Iman, wato babi kenan ko kuma littafi mai bayani akan musulunci da imani. Wa fihi sab'atu abwabin, yana da babe ɗaya har guda bakwai. Albabul awwal, babe na farko, fi bayanihima, a cikin bayanin menene islamu, menene imanu, menene bambancin musulmi da mumini, menene bambancin musulunci da imani. An Abdullahi Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, kamar da ya ce zai yanke gabaki da isnadi ya wadatu da wanda ya ji daga manzon Allah da kuma wanda shi ya karɓo daga gurin shi. In kana buƙatan isnadi, ka je ka koma ga littafin. An Abdullahi Ibn Umar, an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, Allah shi yadda da Abdullahi, Allah shi yadda da baban shi Umar. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abu biyar wanda duk wanda ya zo da su sunan shi musulmi. Na farko shine shahadati Allah ilaha illallah, an gina musulunci akan shaida cewa babu wanda ya isa a bauta mishi, ba wanda za a yi dangantaka ta bauta da shi, illallah, sai Allah. Wa anna Muhammadan, kuma da shaida cewa Annabi Muhammadu rasulullahi, manzan Allah ne, dukkan abin da ya zo da shi daga Allah ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha, baya magana da son rai, duk abin da ya zo da shi daga Allah ne. Kenan idan ka yadda da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sa'annan aka faɗi wani abu kace ba haka ba ne, aka ce annabi ya faɗa, kace kowa ya faɗa, to ka warware la ilaha illallah ɗinka. Saboda sharaɗin kammalar la ilaha illallah ka yadda da cewa Muhammadu Rasulullah. Idan sharaɗin yadda da Muhammadu Rasulullah, ka yadda da cewa duk abin da annabi ya faɗa daga Allah ne. Wa iqami salati, da tsaye da sallah. Menene tsaye da sallah? Na farko, a cikin Muwatta Imam Malik, Imam Malik ya rawaito cewa Sayyidina Umar ya rubuta ma mutanen da ya ce duk wanda ya nada a matsayin ma'aikaci ko gwamna ko wani abu, abu na farko shine ya tsaye da sallah. Sai ya ce an yahfazaha wa an yahfaza alaiha. Na farko ya haddace ta, ya zama to ka san sallah, ka san lokacinta, ka san lokacinta na yau, ka san farillanta, ka san abin da sallah ba ta inganta sai da shi. Sannan wa ayyuha faza alaiha, ya kuma tsare, ya tsare aikata ta. Ya zama ko sallah kana ta cikin lokaci, kana cika ruku'inta, kana cika sujadarta, kana kyauta karatunta, kana tabbatar da kammalallen tsarki na jiki da na muhalli kafin ka yi ta. Shine iqamis sala. Mutumin da yake sallah amma yana yin sallah kawai yadda ya ga mutane na yi, ko kuma yana sallah shi na sauri kare, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, To bai tsaye da sallah ba, ya dai yi siffar sallah amma bai tsaye da sallah ba. Abin da ce mai iqami salah, ka yi ta yadda Allah ya ce a yi, yadda manzo Allah sallallahu ya koyar, kuma khalisan liwajhillah, don Allah. Wa ita'i zakati, da ba da zakka. Shi ba da zakka shi kadai ne ibadan da babu ruwanta da taklifi, babu ruwanta da matsayinka na mukallafi. Kowa mukallafi na. Da zaran ka yi imani la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to mukallafi kake ga zakka. Abinda kawai kake buƙata taklifin kai kammala shine zaman to kana da abin fitar da zakka. Ko yaro hake, ko mahaukaci kake, ko kana nan ko baka nan, hidda zakka ya zama wajibi. Da mutum zai zo ya ce wallahi shi bai hidda zakka, abu guda na za a yi, saboda ba ta da buƙatar niyyarka, ba kamar sallah da azumi ba da sauransu. Abinda za a yi, kama kaɗai da a ɗaure ka, a tara dukiya, a lissafa me yake da menene haƙƙin zakka a ciki, a cire zakka, sai a sallame ka, a ce to je ga sauran dukiyarka. Wal hajji, da yin hajji, wa sawmi ramadana, da yin azumin watan ramadana. Wannan hadisin rawahul Bukhari wa Muslim wa Tirmizi wa Nasa'i. Buhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i suka rawaito shi. Me yasa ya lissafa sunan su bayan ya ce in ya ce biyu ne gashi, in ya ce uku ne gashi? Wa zai bani ansa a wannan hadisin? Rawahul Bukhari wa Muslim wa Tirmizi wa Nasa'i. Me yasa ya lissafa sunan su? A'a, saboda a tsarin da yayi mutum ɗaya daga tsakiya ya fita, shine Tirmizi, shine Abu Dawud. Da Abu Dawud ya shigo ciki da zai ce rahul hamsa, amma tun da Buhari da Muslim sun hito, Tirmizi da Nasa'i sun hito, a tsakiya babu Abu Dawud, to sai lissafa dukan sunayensu, kamar da ce in an samu saɓanin haka zai bayyana da nassi. Wani Umar ibn Khattab, an roto daga Umar ibn Khattab. Wannan hadisin yana da tsayi sosai, za mu bar shi har wani sati in Allah ya kai mu rai lafiya, saboda ana nuna min kamar lokaci yayi. In akwai tambaya ayi tambaya, mu ba da ansa gwargwado. To gashi an rubuta tambaya, na ce a rinka bani kwana ɗaya ko biyu kafin karatu don in duba in tambayar na da buƙatar nazari, amma gashi sai yanzu aka kawo. Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan malam, Allah ya yi wa malam albarka, amin. Malam da Allah ina son ƙarin bayani yadda ake sallar istikhara, nagode. Muna ko da lokacin da za mu yi bayanin sallar istikhara? To a gurguje in mun dawo da sati za mu yi bayani in details yadda ake yin ta. Sallah ce raka'a huɗu wadda aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zamu yi bayanin ruwayan da matsayin ruwayat na inganci da sauransu. Sallar tana da raka'a huɗu ne, kowace raka'a tana da karatun Fatiha da sura. Malamai sun ce in ka yi ta da rana to kana yi buge ta raka'a huɗu, amma in ka yi ta da dare, saboda Annabi sun ce as-salatu layli raka'atayn raka'atayn, to sai ka raka'a biyu ka sallama, sai ka koma wata raka'a biyu ka sallama. Yadda ake yin ta, a farko in ka yi Fatiha za ka yi tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar so 15. To daga nan duk wani abu da ya canza za ka yi so 10. In kai rukuyi kai so 10, in ka dago daga rukuyi kai so 10, in kai sujada kai so 10, in ka dago daga sujada kai so 10, in ka koma sujada kai so 10, in ka dago daga sujada za ka yi zaman istiraha a raka'a ta farko da ta uku, ko kuma ka bari in ka ƙara tahiya a raka'a ta biyu da ta huɗu, sai ka karanta so 10 sai ka taso. In muka haɗa a ga 15 na zaman na tsaye bayan karanta Fatiha da sura, ga 10 a ruku'i, 10 a ɗaguwa daga ruku'i, 10 a sajada, 10 a ɗaguwa daga sajada, 10 a sajada, 10 a ɗaguwa daga sajada, muna da 60. In haɗa da 15 ɗin can na tsayi sun zama 75. Kowace raka'a tana da tasbihi 75. In Allah kai muna rai wani sati, in Allah nufi muna da rai, insha Allah za mu yi cikakken bayani game da ita da dukkan hadisan da suka zo da ita da kuma aqwal da malamai suka yi a kanta. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ka yi bayani akan wasu hadisi akan Shaykhani, ka ce Bukhari da Muslim.
Na'am.
To, wasu hadisai sai dinga ganin ana rubuta muttafaqun alayhi.
Eh, shi ma istilahin wani mallami ne. Abinda sa aka ce ma ruwayar Buhari da Muslim muttafaqun alaihi, saboda sharaɗin Buhari daban, sharaɗin Muslim daban.
Amma idan sharɗin Buhari da Muslim suka haɗu, to dukkan malaman hadisi kaf sun yarda da cewa duk hadisin da ya haɗa wayannan sharuɗan, to hadisi ne ingantacce. Shi yasa in Buhari da Muslim suka yarda da hadisi ingantacce na, to duk malamai gabaki ɗaya sun yarda da cewa hadisin ingantacce na, ko da ba su rawaito shi ba. To in dai aka samu Buhari da Muslim suka rawaito shi, to kowa ya sake rawaitowa, duka dai hadisi ya zama muttafaqun alaihi. Saboda wannan shar'in nasu, babu wanda adda wani shar'i na ingancin hadisi wanda bai shiga cikin shar'in Buhari da Muslim ba. Na'am.
Hadisi ne,
Hadisi mawquf. To za mu satin can da ya wuce na ba da shawarar cewa ko za mu raba karatunmu biyu ne, saboda ana yawan tambaya game da mustalahat na hadisi. Sai mu raba karatunmu biyu, mu yi karatun hadisi na rabin lokaci, mu yi karatun mustalah hadisi na rabin lokaci. Wannan a cikin hadisai, in ka cire hadisi sahihi da hasan, to hadisi da'ifi yana da istilahat da yawa. Akwai mawquf, akwai munqati, akwai maqtu, akwai ga sunan dai duka. Ina jin sai mu samu lokaci, ko kuma kilan ko dai mu yi shi a nan ko kuma mu yi a cikin makaranta, sai zamanto ɗaliban da suke buƙatan sanin mustalah hadis sai su rinka zuwa cikin makaranta muna karatun mustalah hadis. Sai mu yi yarjejeniya yanzu yaya za a yi, za mu raba lokacin karatun nan ne biyu, mu sa mustalah hadis bayan ƙara karatun hadisi, ko za a sa wani lokaci ne daban?
Sai a sa lokaci saboda bayan sallar magariba ake fara. Kaga ko kuma
To shikenan, ku sa lokaci sai ku faɗa min. Sai wani littafi za mu sa? Misbahur Rawi ko Baiquniya? Duka dai ku yi tunani, duk littafin da kuka gamsu da shi sai a sanar da ni kawai, sai mu samar da littafin, sai mu zo mu karanta shi. Saboda gaskiya gaskiya, in dai mutum na son sanin hadisi, to babu da za ka fahimci hadisi sai ka fahimci musalon hadisi. Dole ne. Kamar yadda baka iya fahimtar fiqhu babu ilimin usulul fiqh. Shi yasa gani ana ta rikici, ka ji malami ya zo ce duk wanda ya ce kaza ƙarya yake. Saboda me? Saboda bai san usulul fiqh din ba. Kilan malamin da ya yarda da shi, mazhabar da yake biya ta ce kaza, wata mazhaba daban ta faɗi wani abu daban. Rashin sanin usul din sai ya sa mutum shi ta tadda hayaki inda babu wuta. To sai mu sa wani lokaci daban mu fara karatun musalul hadis insha Allah. Ina jin ko usulul fiqh in amma zai zan bayan magariba ne ko wani lokaci daban?
Sai dai wani lokaci daban saboda bayan magariba
Eh.
iya lokacin ba zai ishe mu.
To shikenan, ku dai tattauna duk abin da aka yi ittifaki akai sai a sanar da ni insha Allah. Amma ranar Alhamis muna karatu KCC, to ban da lokacin da zan zo nan kuma in sake zuwa can KCC. Sai a dibi wata rana daban wadda ba wannan ranar ba, kuma sai a dibi muhallin da ya dace, in nan masallaci, in cikin makaranta, in ma masallacin juma'a, duk da inda aka ga ya dace sai a sa insha Allah sai mu karatu. Allah shi taimaka mu. Allah anta astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik.